To ka tsaya ka ji nasarar da sojojinmu masu albarka na ƙasar Nijar suka samu daga ranar 9 wato ga watan Fabrairu wato zuwa 15 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2026. Ka ji irin nasarar da suka samu tare da taimakon Ubangiji da kuma addu'a da 'yan ƙasa suke yi ta kowane ɓangare. Wato sojojin Nijar masu albarka, wato masu ƙoƙari da himma da ƙwazo na ganin sun daƙile wato dukkanin wata badakala ta rashin gaskiya da ta 'yan ta'adda waɗanda ƙungiyoyi waɗanda ƙasashe masu azzaluman ƙasashe suka ɗaure musu gindi, wato suke kawo mana hare-hare. Wato ka tsaya ka ji nasarar da suka samu. Wato sun samu nasarar kashe wato 'yan ta'adda mutum 43, wato tare da kama mutum 28 daga cikinsu waɗanda an kama su ne, wato su ma za a ɗauki mataki kansu idan ta kama a kashe su, ko da yake su ma ai kashewa ce tafi dacewa, amma dai gwamnati ta fi mu sanin dukkanin abin da ya kamata a yi da su. To wannan addu'ar da 'yan ƙasa ce suke yi tare da taimakon Ubangiji, a dage, a dage jama'a, kada a gaji. Wannan gwagwarmaya tamu ce, kada ka yi zaton cewa Cani ne kake taimako, a'a, dukkan mu ne, kanmu ne muke taimako da iyayenmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu, wato ba Cani kaɗai muke taimako ba.